Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Auren Fansa. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
To, kamar yadda suka tsara da Faisal, wata guda bayan haɗuwar tasu, Faisal ya tura wa Anwar jirgi na musamman da za a ɗauke shi zuwa New York. Ga kuma miliyan 5 da ya bashi, wacce tun Anwar ya fara canza rayuwarsa da ita. Anwar ya sauka a New York gidan Faisal. Ya yi murna da farin ciki sosai. Anwar ya tsinci kansa a wata sabuwar duniya cikin rayuwa ta alfarma da inganci. Abin ya fi gaban kwatance, ya shiga cikin daula. Tun daga wannan lokaci rayuwar Anwar ta fara canza akala daga kame-kame zuwa babban attajiri wanda haɗuwa da Faisal ta zamo masa nasara a rayuwa. Sati 2 da zuwan Anwar Amerika suka haɗu da Hajiya Anisa. Ta taso daga Dubai. A lokacin da Anwar ya ga Hajiya Anisa ya cika da mamakin ganinta, domin bai taɓa tsammanin za ta kasance haka ba. Duk da Faisal fari ne sosai mai launin jar fata, amma Anisa kuwa baƙa ce, irin kalar nan da ake kira da chocolate color, kyakkyawar gaske, doguwa ce mai matsakaicin tsayi, ba ta da kauri, tana da manyan idanuwa da karan hanci, ga ta da manyan leɓe masu ƙayatar da murmushinta, fatar jikinta sai sheƙi take yi. Hajiya Anisa gwana ce maƙura wajen iya kwalliya da tsafta, tun kafin ta ƙarasa ƙamshinta ya riga ta ƙarasawa. Tana tafe da hadimanta masu tsaronta, domin duk inda za ta shiga da security take yawo, mata biyu maza uku. A gurin Faisal ƙamshin turarenta ba baƙo ba ne, a gurin Anwar kuwa tun da ƙamshin ya ziyarci hancinsa yake ɗaga kai domin sanin ta inda ƙamshin ke zuwa, har sai lokacin da Hajiya Anisa ta shigo, sannan ya tabbatar wannan daddaɗan ƙamshi daga jikinta ne. Shigowar Anisa falon, idanunta ba su sauka a ko'ina ba sai kan Anwar. Zuciyarta ta yi wani gajeren bugawa, kamar wani abu yana shirin faruwa. Wani abu ya wuce da sauri cikin ƙirjinta da ta rasa gane menene kuma menene alaƙar faruwar hakan. Shi ma kallonta ya yi har zuwa lokacin da ta zauna. Da mamaki sai Anisa ta sakar wa Anwar wani gajeren murmushi mai ɗauke da wata amsa cikinsa. Sai lokacin da murmushin ya gama isar da saƙon da ya ɗauko, sannan Anisa ta lura da fitarsa. Da sauri ta kawar da idonta daga kan Anwar. Ta shiga mamakin yanayin da ta tsinci kanta mai alaƙa da ganin nasa. Amma ta tabbatar da wannan murmushi da kuma abin da yake shirin faruwa tabbas daga zuciyarta ne. ABU Zaria. Tun daga faruwar wannan lamari wanda shi ne ya fara ƙarfafa wa Fadila gwiwa, ta ji a ranta kamar haƙƙi ne a kanta ta yi duk abin da ya dace domin wayar da kan 'yan uwanta mata. Duk da Fa'iza tana da son jiki, zummarta ba ta kai ta Fadila ba, domin Fadila jajirtacciya ce, babu abin da take kallo da zai gagare ta. Duk girman ƙalubale fuskantarsa Fadila take yi domin ta kawar da shi, haka ma nasararta ba ta sanya wajen tashi domin samunta. Zuwa yanzu Fadila ta mai da hankali sosai domin ganin ta zama marubuciyar littattafan Hausa, kuma sannan hankali ta fara ƙarfafa wa Fa'iza gwiwa a kan su mai da hankali tare su zama marubuta da za su riƙa wayar da kai suna taimakon 'yan uwansu mata. Suna zaune cikin hostel bayan sun gama cin abinci, Fadila tana riƙe da wayarta tana shafawa, da alama bincike take yi domin a cikin Google take, a wani shafi na ƙirƙira a Hausa. Fadila ta ce, "Faiza, gaskiya gobe ya kamata mu shiga labirari mu ƙara binciko littattafan da za su mana jagoranci akan rubutun ƙagaggun labaran Hausa." Fa'iza ta amsa da Allah ya kai mu.
Hajiya Mawallafiya ta faɗa da salon zolaya. Fadila ta ce, Fa'iza, ba ki gane ba ne. Ina son mu zama marubuta ne ba don komai ba, sai don mu zama waɗanda al'umma za ta yi alfahari da su. Ko bayan babu rayuwarmu, marubuci fa mutum ne mai daraja, malami ne a cikin al'umma da yake amfanar da su cikin sauƙaƙƙiyar hanya, cikin salon nishaɗi da ɗauke kewa. Ai marubuci abin alfahari ne. Idan ka yi rubutu mai kyau, to zai yi dogon zango har ka mutu ka bar shi yana yawo cikin al'umma, kuma duk wanda ya karanta ya amfana za ka samu lada. Haka idan aka karanta aka ɗauki zunubi ko ka koya mutane ɗabi'a mara kyau, kin ga sanadin wannan mutum zai iya shiga wuta. Fa'iza ta ce, ni fa duk ban ƙi abin da kike faɗa ba Fadila, kawai dai na yi nazari ne na ga harkar rubutu yanzu ba irin ta da ba ce. Marubutan da sun fi na yanzu kima da samun alfanu a harkar, kuma sun fi tasiri, amma yanzu sai dai fa mutum ya yi ta fama a social media. Sannan ki duba yanzu ni da nake yin digiri a Hausa, kin ga na san rubutun zube tunda na yi adabi, ina da hujjar zama marubuciya, kuma idan zan yi, zan yi duk wasu matakai da ƙa'idoji da suka kamata in bi. To amma wata tana can daga sakandare ba ta yi komai ba, wata kuma ba fa fanninta ba ne, ko da ta yi karatun kuma ba ta taɓa yin nazari akan abin da ya shafi ƙa'ida ta rubutun zube na ƙagaggun labarai ba, kuma tana rubutu da bugar ƙirjin su ne marubuta. To Fadila, irin wannan fa su ne marubutan yanzu. Rubutunsu babu wata ma'ana a ciki, babu jigo mai kyau, babu saƙo mai kyau, babu abin da yake koyarwa, sai ma na ƙasar da tarbiyyar 'ya'yan Hausawa. Amma Fadila, ai ko a cikin soyayya za ka iya yin amfani da wannan jigon ka ilmantar, ka wayar da 'yan mata da samari, ka koya musu soyayya ta gaskiya da yadda za su zauna da amana, tunda soyayya ita ce silar zaman aure. Kuma yanzu ita ta fi wahalar da samari da 'yan mata. Za ki ga ana yin aure sai ya mutu saboda babu soyayya, babu gaskiya a ciki. To me yasa ba za a yi rubutu akan wannan matsalar ba domin gyarawa? Sai dai yarinya ta zo tana ta wani abu da sunan marubuciya, kuma a cikin irin littattafansu ake koyar da irin wannan banzayen ɗabi'un. To ni kawai wannan shine matsalata, ita ke ci min tuwo a ƙwarya, kika kamar bana son abin nan nake ja da baya. Fadila da tun da Fa'iza ta fara maganar take nazarin kalaman nata, ta ce, Fa'iza, ki yi haƙuri, calm down please. Irin ɗaukar zafi haka ya kamata ki sani rashin irinku a cikin marubuta shi zai riƙa ƙara ta'azzara wannan matsalar. Idan duhu ya yi yawa, to fa dole sai an shiga cikin duhu domin a kawar da shi a kawo haske. Shi yin rubutun social media ai ba laifi ba ne, tunda zamani ne yakan zo da sauye-sauye da yawa a rayuwa. To ni ina ganin wannan matsalar ta manyan marubuta ce ai kawai, da suka kasa zama domin su fito da hanyar da za a inganta harkar rubutun. Ai akwai ƙungiyoyi na jihohi da kuma na ƙasa baki ɗaya. Wannan laifin nasu ne, tunda su ƙananan marubuta da suke tasowa gobe fa su ne za su zamo manya. Idan suna rubutu mai kyau za su amfanar, idan kuwa rubutu mara kyau suke yi, to a haka za su gurɓata al'umma. Don haka kawai mu mayar da hankali akan ƙudurinmu, Allah zai taimake mu, mu mai da hankali, mu mai da rubutu za mu riƙa yi domin mu wayar da al'umma, mu ilmantar kawai ba don wani abu ba, ko suna ko kuɗi ba sa gabanmu. To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗa episode na gaba.